Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Abin da ke cikin zuciya. Na marubuciya Hafsat Rano. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wai dama yaran nan suna maƙale a nan, Adnan na can yana neman su. Dariya Umma ta yi ta ce suna nan muna jigon tare. Lallai kam. To Hajiya ta ce an kai ruwan. Sai ta miƙe ta bata madarar ta fice ta bar su hannun mama. Ta sa ta kirawo Sultan ya dawo ciki suka sa ta a tsakiya. Ta shiga feeding Little Angel ɗin da zuwanta ya zama wani tsani na cikar bururruka da yawa. Tun daga ranar har zuwa ranar da aka yi suna Safwan da Sultan ba su bar Umma ta huta ba. Idan wannan ya ɗauke ta sai wannan ma ya ce sai shi. Haka za ta sa musu ita a ƙafarsu su yi ta kallonta suna jin daɗi. Ranar suna ta ci suna Fatima, sunan Hajiyar Dakta. A take mama ta ce Amra za su dinga ce mata saboda shi ne sunan da ta jima tana so. Umma ba ta ƙi ba, tun daga lokacin sai rainon Amra ya zama tsakanin Hajiya da Mama. Idan ta dawo aiki take karɓar ta ta goye sai ta gaji ta yi kuka sannan take ba wa sabuwar mai aikin ta ta miƙa ta. Haka yaran ma suke faman je ka ka dawo tsakanin gidan nasu da gidan su Adnan. Duk yadda wataran Adnan yake musu gori akan ƙanwarsa ce ba tasu ba, ba sa ƙin zuwa. Shekarar Amra ɗaya cif Umma ta sake haihuwa, sai dai haihuwar ta zo da matsala don sai da aka yi mata aiki. Sosai ta galabaita, saboda haka tun kafin ma su baro asibitin Hajiya ta sa ƙanwar Umma mai suna Safiya ta haɗa mata kayan Amra ta tafi da ita. Hakan bai wa kowa daɗi ba, musamman Mama da 'yan samarinta wanda ba sa nan ma suna makaranta. Ko da suka dawo suka tarar da abin da ya faru sun nuna ɓacin ransu sosai. Haka dai Mama ta yi ta lallaɓa su da alƙawarin ana yaye ta za ta dawo nan da sati. Bayan sati 2 dakta ya je, amma sai Hajiya ta ce a bari Umman ta sake samun ƙarfin jikinta ta kuma kula da 'yar jinjiniyarta mai suna Afra. Haka dakta ya haƙura ya dawo gida ya ƙara ba da lokaci, amma sam Hajiya ta ƙi. Ko da lokacin sa ta a makaranta ya yi, dakta wato Abba ya zo tafiya da ita, sai Hajiya ta daka tsalle ta ce sam ta zo kenan. Babu yanda Abba ya iya, haka ya sa ta a makarantar. Ya kuma samar mata mai adaidaita sahu da yake kai ta ya ɗauko ta kullum. Ajinsu ɗaya da Afra saboda makaranta ɗaya Abban ya sa su. Tare suke komai, hatta abinci na mutum biyu Umma ke zuba musu, haka ma Hajiya. Ɓangaren 'yan samarin kuwa sun ƙara girma, suna aji uku a secondary sosai shekararsu da Amra ta ja. Sai shaƙuwarsu da Amra ta ja baya. Sai ya zama idan ba ranar Friday ce ta yi ba suka zo gaida Hajiya ba, ba sa ma haɗuwa. Amra ba ta son mutane, shi yasa ko sun zo ba ta sakewa da su, sai ta maƙale a gefen Hajiya har su tafi. Ba ta musu magana. Ita kuwa Afra sai ta zama mai faran-faran da surutu ga wayo sosai. Rayuwa ta ci gaba da garawa cikin hukuncin Allah har zuwa lokacin da Amra suka shiga primary 4. A lokacin ne kuma Abba ya sami invitation daga wata babbar university da ke Canada. Har lokacin Amra na wajen Hajiya don ba ta ma son zuwa gidansu sam saboda yadda Umma ke mata faɗa saboda sangarcinta. Abu kaɗan sai ta ɓare baki ta yi ta kuka. Hakan ba ƙaramin ƙona wa Umma rai yake ba, sai ta tattara ta ta maida ta wajen Hajiyanta. Sana'ar snacks da food Umma take. Babbar caterer ce sosai, take samun manyan orders na biki. Suna da manyan tarukan gwamnati. Manyan tarukan gwamnati sai ya zama ta ƙara zama babbar mace da ake damawa da ita. Amintarsu da mama bata canza ba sam, sai ma ƙara ƙarfi da ta yi. Haka yaran su ma komai tare suke yi. Duk wannan amintar mama bata taɓa faɗa wa Umman cewa Sultan ba ɗanta ba ne. Kuma iya zamansu Umma bata taɓa ganewa ba saboda babu wani abu da zai nuna maka hakan. Da daddare Abba ya dawo a gajiye saboda wani meeting da ya ɗauke su tsawon lokaci a Senate. Wanka kawai ya yi, ya kishingiɗa yana kallon news, amma Umma na jera masa kayan abinci a saman kafet ɗin da ke tsakiyar ɗakin. Umma ya kira ta yana mai da hankalinsa kanta, sai ta ajiye kwaf ɗin.
Hannunta ta nufe shi ta zauna a gefensa tana tattara dukkan hankalinta a kansa. Dan ta san maganar mai muhimmanci ce. Na'am, ta kalle shi. Shiru yayi yana ɗan juya kansa, sai kuma ya ce, ina ganin tare za mu tafi gaba ɗaya da mamana da Afra. Idan ya so, Adnan ya zauna gidan Alhaji Suleiman ko wajen Hajiya. Ya ƙarasa shekara ɗayan da ta rage masa sai ya biyo mu. Saboda gaba ɗaya an samu change of plan. Ashe ba contract za mu musu ba na dawo. Ba contract zan musu na 2 years ba, aiki ne na wasu shekaru masu yawa. Kin ga kuma tarbiyyar 'ya'ya mata sai da uba. Masha Allah, ta ce tana murmushi. Gaskiya ne, ni ma ina ta tunanin hakan, sai dai Hajiya ko za ta yarda? Kaga ta shaƙu sosai da Amra. Zan je na same ta, za ta yarda insha Allah. Allah ya sa, ta ce tana murmushi. Sai ya miƙe ya isa inda ta ajiye masa abincin, dawowa ta yi gefensa ta zuba masa. Suka ci gaba da hirar yana ci. Zaune yake ya kalmashe ƙafarsa, ya yi irin zaman dirshan ɗin nan yana sauraron ta. Yadda take magana kaɗai ya isa ka gane ranta ba daidai yake ba. Bai tanka ba sai da ta dire sababinta ta ɗan yi tsaki kaɗan tana kallon gefe. Murmushi yana sake fuskantar ta ya ce, ki yi haƙuri Hajiya. Dama saboda karatun can ya fi na nan shi yasa nake so mu tafi da su ɗin. A cikin ƙanƙanin lokaci ake gamawa a can, mu kuwa nan ga yajin aiki, ga abubuwa da za su biyo bayan nan. Ku dai kawai ku ce kuna son ‘yarku a kusa da ku. Shi kenan, ya zan yi? Kira ta zan ku wuce yanzun kenan ko? Sai ya sake matsowa sosai yana son tabbatar da ya kwantar mata da hankali. Ki yi haƙuri Hajiya, ai da saura ma tafiyar. Dama za mu je a yi musu passport ne gobe, muna dawowa za ta dawo ai. Shi kenan, bari na sa ta fito, ta ce tana miƙewa. Da sauri ta saki labulen da ta maƙale a jiki ta yi cikin ɗakin tana bubbuga ƙafarta irin na shagwaɓaɓɓun yara. Shigowa Hajiya ta yi ta ɗauki ‘yar ƙaramar jaka ta zuba mata kaya set biyu, sai fan da vest ta miƙa mata. Kwana 2 kawai za ki yi, duk wanda ya miki ko kallon banza ne ki faɗa min. Turo baki ta ta karɓa, sai Hajiya ta sa mata ɗan madaidaicin hijab suka fito. Abba na ganin su ya miƙe yana sallama da wanda suke magana a waya. Ya kama hannunta yana murmushi. Ɗauke kai Hajiya ta yi ta zauna tana son sakin ranta. Allah ya kiyaye, a gaida mutanen gidan. Amin Hajiya, sai mun dawo. Ya ce sannan suka fito zuwa inda ya ajiye motarsa. A ƙofar gidan ya yi fakin suka fito a tare. Hannunsa cikin nata suka shiga ciki, har lokacin yana amsa wayar da tun da suka taho yake yin ta. Wanda duk akan tafiyar ce. Suna shiga Afra ta taho da gudu ta ɗane ta. Ganin ta yasa ta saki jiki ta ɗane ta suka sa dariya a tare suka shiga ciki. Umma na zaune riƙe da wani littafi tana dubawa, ta tashi tana wa Abba sannu da zuwa. Ta yarda ta biyo ka kenan. Ta faɗa tana kallon Amra bayan ta amsa gaisuwarta. Da kai ya amsa mata ya zauna cikin kujerar falon yana ajiye hularsa a saman hannun kujerar tare da ci gaba da wayar da yake. Hannunta Afra ta kama suka tafi ɗakinta suka hau labarin makaranta da ƙawayensu na aji. Da haka Umma ta shigo ta tadda su. Hannunta riƙe da kifiya da kum ta miƙa wa Amra ta ce, ungo, taya ta ku tsefe kan nan, idan ya so sai ta taya ki ke ma. Karɓa dai suka hau tsifar suna ci gaba da hirarsu. Can Umma ta leƙo ta ce su bar tsifar su ci abinci. Rufe kan ta yi muka koma falon muka ci abinci. Sannan Umma ta karɓi kifiyar ta ƙarasa mata, ni ma ta ce za ta yi min idan an yi sallar magariba. Ganin lokaci ya gabato. Muna idar da sallah Umma ta ƙwala mana kira muka zauna ta soma yi min tsifar sai aka turo ƙofar. Ɗaya bayan ɗaya suka shigo. Ya Safwan ne a gaba sai ya Adnan sannan ya Sultan a ƙarshe. Ƙamshin turarensu ne ya cika falon suka zauna suka gaishe da Umma sannan suka zauna zaman cin abinci. Miƙewa Umma ta yi ta shiga ciki da sauri Amra ta ɗago kanta da tun ɗazun take son ganin su. A kan Sultan ta fara sauke idonta yana ƙoƙarin kai abinci bakinsa. Sai ya ƙware sosai ya shiga tari babu ƙaƙƙautawa. Da sauri Safwan ya ɓalle ruwa ya bashi ya sha, still yana ci gaba da tarin. Da sauri da sauri. Fitowa Umma ta hannunta ɗauke da plate da aka rufe. Ta yi saurin cewa, lafiya dai Sultan? Ƙwarewa ya yi Umma. Safwan ya ce sounding kamar zai fashe da kuka. Sannu ta yi masa ta tashi Adnan ya miƙa wa mai delivery order da aka yi mata ɗazu. Sannan ta ɗauko musu damammiyar fura a fridge. Sultan dai Sultan dai bai sha ba, sai ma ya miƙe ya fice da ɗan sauri. SMM Orphanage. Juya aikakkiyar wasiƙar take a hannunta, zuciyarta a jagule, kamar ta ɗora hannu a ka ta saka ihu ko ta ji sauƙin zafin da take mata. Sai da ta yi mata duban tsanaki, sannan ta ninke ta, ta haɗa da sauran kayayyakin da take tarawa. Ta ajiye su a ma'ajiyarsu sannan ta fito wajen yaran da ke jiranta. Ranar a kasalance ta yi komai, daga ƙarshe ma sai ta shige ciki da niyyar ta kwanta ta huta ko za ta samu zuciyarta da gangar jikinta su samu nutsuwar da suka rasa. Da sauri Safwan ya bi bayan shi har ya kai gate zai fita ya tsaida shi da ɗan gudunsa. "Lafiya kuwa?" Ya ce sanda ya fuskance shi. Sai ya ga kamar idonsa ya yi ja. "Babu komai, kaina ne ya ɗan yi dim. Sai kuma na tuna saƙon Daddy. Ka san fa time na ƙurewa, ba mu ma gama haɗa kan kayan ba balle mu kai. Shi ne duk ka damu haka? Chai guys, mu je mu ƙarasa shan furar sai mu ƙarasa haɗa kayan gobe da wuri sai mu kai musu." Girgiza masa kai yayi, "Kar ka damu, bari na je gida, idan ka gama sai ka same ni." "Shikenan, tunda ka dage bari na je, sai na shigo."
Sai ya juya shi kuma ya fita yana jin wani irin emptiness da bai san na menene ba. Ya san dai kawai ba normal yake jin sa ba. Ɗaki kawai ya wuce direct ya kwanta rigingine ya ɗaga kansa sama yana tunanin yadda rayuwarsa take. Idan ya tuna shi ɗin maraya ne, ba shi da kowa da zai nuna a matsayin jininsa, sai ya ji duk komai ya kwance masa. Amma idan ya tuna gatan da kuma Allah ya masa, ya tsamo shi ya inganta masa rayuwa, sai ya ji duk tunanin ya kau. Baya fatan ganin iyayensa domin mama da Daddy sun cike dukkan gurbin da iyayen nasa suka bar masa. Da suka bar masa shi. Sannan ga ɗan uwa amini da zai iya cewa ba shi da kamarsa duk faɗin duniyar nan. Soyayyar da yake masa daga Allah ce. Allah ne ya haɗa su cikin ikonsa ya kuma saka ƙauna a tsakaninsu. Ƙauna mai tsanani da ta zama wani jigo na rayuwarsa. Ba shi da wata matsala da su, haka kuma iyaye ya ɗauke su. Ba kuma ya fatan Allah ya kawo ranar da zai butulce musu. Ɗaya daga cikin abin da ya sa ya zaɓi ɓangaren lafiya kuma ɓangaren zuciya, saboda ya riga ya san Safwan ne a rayuwar iyayensa. Shi ma kuma hakan, duk lokacin da ciwonsa ya tashi sukan rasa sukuni har sai sun ga ya dawo daidai sannan komai yake komawa daidai. Safwan mutum ne shi mai faran-faran da jama'a da son duk wani da zai raɓe shi. Fuskarsa a sake take, da wuya ka ga ɓacin rai a fuskarsa. While Sultan ba shi da fara'a, sai dai fuskar tasa a sake take ba irin a ɗauren nan ba. Yana da kazar-kazar, shi ya sa ma Daddy ya fi ɗora shi akan duk wani abu. Kafin ya ce Safwan sau ɗaya ya kira Sultan sau 10. Yana kwance yana sakawa da kwancewa aka kira sallah, sai ya miƙe ya ɗauro alwala ya wuce masallaci. A can ya tarar da su Adnan, bayan sun idar sai suka samu waje a nan bakin layin suka yi zaman su. Suna hira irin wanda maza samari ke yi galibi. Hirar siyasa, ƙwallon ƙafa sai kuma hirarrakin 'yan mata. Safwan da Adnan su ne a kan gaba wajen kawo tactics ɗin saye zuciyar mace, inda Sultan sai dai ya yi musu dariya kawai idan abin dariya ne. Can Adnan ya zungure shi ya ɓata rai ya ce, "Kai fa wallahi ɗan rainin class ne. Kana yi kamar baka san komai ba. Kamar wani ustaz. To da menene?" Ya amsa masa yana dariya. Wani abokinsu Mubarak ya ce, "Gaskiya ne ya Sheikh, irin ku ne soyayya ke wa kamun kazar kuku ku zo kuna ciwo kamar ba za ku yi rai ba. Allah ya kiyaye wallahi." Safwan ya ce yana miƙewa. Sultan ya fi ƙarfin ya ce yana so a wulaƙanta shi wallahi. Gaye iya gaye, ga nutsuwa ga aji, ai sai na zaɓa na darje kafin na yarda ya kula ko ma wace. Kai ne ma za ka aurar da shi kenan. Adnan ya ce yana buga tsaki. Kusan haka ne ko bros? Haka ne, hakan ne ma, ya amsa yana murmushi. Sai sauran suka sa ihu da shewa irin ta samari masu jini a jika. Da safe bayan Umma ta tashi su Amra ta sa su sun yi wanka sun shirya, sai ta shiga gidan mama kafin lokacin da Abba ya ce za su tafi yayi. Gaisawa suka yi sai ta ɗauko mata maganar tafiyar tasu sosai, maganar ta daki mama. Dan ba ta yi zato ko tsammani ba, musamman yadda aka saba sosai. Rana ɗaya mutum ya tafi wata uwa duniyar. Dole abin zai taɓa ka. Haƙuri dai Umma ta bata da alƙawarin zumuncinsu ba zai yi komai ba.
Sannan ma sun yanke shawarar barin Adnan a wajensu saboda ya ƙarasa zuwa lokacin sai ya biyo su. Har gate ta rako ta tana sake jaddada mata yadda tafiyar tasu ta zo mata a bazata da yadda za su ji ita da yaran idan ba sa nan. Ita dai Umma haƙuri ta yi ta bata, sannan suka yi sallama ta tafi. Su Sultan na tsaye Umman ta fito suka gaishe ta ta wuce ciki. Tana shiga ta tarar da wayarta Abba na kira. Ɗagawa ta yi, ya ce su same shi a can immigration office ɗin zai wuce daga nan don kar a ɓata lokaci. Adnan ta sa Afra ta kirawo ya fitar da mota. Lokacin Safwan ya shiga gida sai ya ce Sultan ya zo su je. Suna zuwa ba su wani ɗau lokaci ba aka yi musu komai saboda wani abokin Abban da yake aiki a wajen suka juyo gida. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.